Ok, to guys, part 2 shine yanzu ka je ka anta cikin Play Store na wayarka, ka yi downloading ɗin AliExpress da kuma Alibaba. So wannan application guda biyu, ba wannan physical price ɗin da kake gani akan kayayyaki za mu yi amfani da su ba. Akwai hanyoyin da za ka bi ka yi amfani ka yi downloading, ko kuma in ce ka samu cheapest price, abubuwa ko in ce kayayyaki mai arha sosai yanda ba ka tsammani. Ok, ka yi downloading ɗin AliExpress da kuma Alibaba. Babban application ne, ko in ce babban kasuwa ce ta duniya, wanda ko ina kake a duniya, duk lungun garinku, duk ƙauyen garinku, za a aika muku cityn garinku ka je ka karɓi kaya. Ba yau ba, ba gobe ba, ba jiya ba, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba na yi odar kaya. A yanzu haka akwai kayana da yake ongoing, yake kan zuwa nan Najeriya, wanda na saro shi. So ina amfani da Coin Profile wajen saro kayan nan daga China, wajen amfani wajen payment ɗin. So Coin Profile suna ba da dala da arha, suna ba da ATM mai dogon zango, wato ɗan shekaru 2 zuwa 3 za ka yi da ATM naka. Alal misali, za ka je ka kuma ka yi amfani da referral code ɗina a bio, ka yi downloading ɗin Coin Profile, sai ka yi registration, sai ka fara aiki da shi. So ka mallaki Alibaba, AliExpress Coin Profile account, kai verify nashi,